Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na kimiyya da shari'a. A cikin wannan shiri mukan tattauna abubuwa ne da suka shafi kimiyya, sai mu kwatanta su da shari'a, mu ga inda aka yi daidai da kuma inda kimiyya ya saɓa ma shari'a. Mukan gayyato malamai masana domin su ainihin mana fashin baƙi ko kuma su ainihin warware mana zare da abawa a cikin wannan maudu'i. Kuma kamar yadda aka sani, kullum muna tare da Malam Yusha Albani. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallahu, akwai bidiyo da na ci karo da shi wanda yake kuma ya yi yawo sosai, inda wani sayyadi yake bayanin cewa babu wani alien, kawai aljanu ne, ba halitta ne, ba wani ma alien, kawai aljanu ne, kuma suna mu'amala da mutane inda za su riƙa ba mutane ilimomi daban-daban da sauransu. Har yayi bayani yadda aka fara telefon na da, abubuwa suka ci gaba, kuma su ɗin dai suke ba mutane ilimomi. To a yanzu an kai munzalin da sun ba mutane ilimi wanda duk wasu abubuwa za ka gan shi ya ƙare ne a memory card, wanda a wani yare akan ce mishi chip da makamantansu. To a ƙarshe can wani bayanin kuma da ya yi ya nuna cewa da ƙarshe ma dai idan wani bawan Allah mai suna Mahdi ya bayyana, duk wannan abubuwan akwai abin da Mahdi zai yi, duk wani abubuwa na ilimomi da ake da shi na irin wannan technology ya dama daina amfani kawai cak. Kuma ana cikin jirgin sama ne, to tunda jirgin sama shi ma da na'ura ne na kimiyya yake, kawai shi ma sai dai ya rikito ya faɗo da makamantansu. To amma abin da nake so mu tattauna a nan shine abubuwa ne guda biyu da ya ce cewa babu alien kuma aljanu su suke zuwa suna ba mutane ilimomi ɗin. To shi nake so a ƙara mana fashin baƙi a
Salatu wassalamu ala rasulillah. Ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, still dai abin dariya ne, yaro ya tsinci haƙori. Ya ce abin dariya. Wannan magana abin dariya ne. Dalilin shi ne Allah ya ce mana ya halicci mala'iku, ya halicci aljanu, kuma ya halicci mutane, ɗan adam. To, su dai mala'iku an gaya mana an yi su ne da harshe da light, Haske.
Haske.
Su kuma aljanu Allah ya gaya mana a Ƙur'ani su ma an yi su da yula ne, harshen wuta. Su kuma mutane an gaya mana an yi su da laka, taɓo. Saboda haka Ƙur'ani ya yi identifying ɗin komai, ba sai ka je kana wahalar da kanka ba. To, amma Allah ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu hum la yastakbirun. Quran indication of intelligent life form in the universe, like in alien civilization trying to consider other intelligent life forms in the universe. For example, UFO. Unidentified flight object of light search or area phenomena. Allah ya ce yana da halittu a sararin samaniya, akwai aljanu, akwai mutane. Banda akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai mutane. Sai ce other intelligent life. Akwai wasu halittu kuma wanda suke ƙwararru, masu ƙwararriyar rayuwa.
Kaga wannan maganar Allah ne.
Maganar Allah ne. Shi ne ake ce masa UFO. Bi ma'ana wasu halittu ne wanda ba a san daga inda suka zo.
Tun daga shi dai Allah ya ambace su.
An ambace su. To saboda haka mala'iku an yi su da light, haske, aljanu an yi su da harshen wuta, mutane an yi su da laka. Su kansu UFO ɗin, daga cikinsu akwai wanda su America suka yi hira da shi. Suka ce, ku kuwa daga ina kuke? Ya ce tambayan daga inda muke ba zai ƙare ka da komai ba.
Ya matsa masa da tambaya, sai ce, "Kai, mu fa muna nan a nan tare da ku da'ima." To, a wasu shekarun baya can, irin wajen 70s, lokacin da Australia aka samu wani abu ya faɗo daga sararin sama, wani dutse, a jikin dutsen an samu sinadarin halitta. Aka je lab a California, America, aka yi bincike, sai aka ga cewar DNA su ya saba ma da namu. To, saboda haka a binciken da suka yi, sai suka tabbatar cewar akwai wasu halittu kenan banda mala'iku, banda aljanu, banda mutane, akwai wasu halittu kenan.
To amma ai already kuma a ayan da ka karanta, Allah ya riga ya faɗi wannan tuntuni.
Eh, to ai wannan scientifical ai.
Okay. Su ba su, Allah bai sa sun hararo wancan ayan.
Yau, to ai ba su santa ba. To scientifical suka yi bayanin su, to sai matching kafin su yi, ai Allah ya riga ya yi. Saboda haka kaga kamar title ɗin na program ɗin kimiyya ne da shari'a. Kaga scientifical, shar'iyyan scientifical. Ka gani?
Yes.
To saboda haka dama su Turawa suna amfani da physical evidence. Abin ba su cika yarda da abin da yake ba za a iya taɓa shi ko ya motsi ko a gan shi.
Ba sa amfani da spiritual.
Gaibi. To amma kuma gashi na a bincike kun ga su ta tabbatar da abin da yake Allah yake magana a Ƙur'ani. To saboda haka babu wani wanda zai je ce maka wai ko ba alien ko waye, sai dai iya ilimin shi ne ya taƙaita shi. Now, su alien ɗin, sinadarin da aka halicce su irin namu ne.
Na ɗan adam.
Irin na ɗan adam ne, carbon ne. Akwai wanda zai ce min ya taɓa ganin gawan aljani?
Babu.
Me yasa ba a ganin gana ko aljanu sun fi mutane yawa? Me yasa ba a ganin gaban aljanu?
Amma ana ganin gawan alien.
Yawwa, ana ganin gawan alien.
Musamman ma wanda suke haɗari a jirgin suka faɗi da sauransu, eh.
Yawwa, a Roswell 1947.
1947.
To shine suka rikito da jirgin su ƙasa har aka samu sauran sun mutu amma guda na raye. Shine ma aka je aka ɗauki, aka yi interview da shi wajen awa wajen kusan 16. Ana tsare da shi, aka yi interview da shi. To yana magana ne clearly da Turanci irin na English. To saboda haka a nan ne duniya, amma abin ya faru tun shekara wajen kusan yanzu 70 ne abin ya faru. To amma Turawa sun zo sun ɓoye, ba sa so. Daga baya dai, to lokacin da abin ya faɗi, gonan wani makiyayi ne. A ɗan Roswell ƙauye ne, ɗan ƙauyen sun san gashi abin ya faru. To America ba su son a gane, saboda haka suka zo suka kwakwashe duk abun nan na jirgin su, duka irin part part na jirgin su ya pieces, ya wawwatse, da wasu abubuwa kamar takardu wanda da aka ɗiba wasu su cikin security, wasu sun ɗebi wani sun ɓoye. Sannan cikin masu zuwa bincike 'yan garin wasu sun ɗauka, sannan masu bincike sun ɗauki wasu. To wanda kafin sojojin America su zo su kewaye gurin sauransu, suka kwashe wani abu suka je suka ɓoye shi. Report ɗin ma da aka ba da, mai gidan shi ogan su ɗin kwata-kwata, kwamandan, ya zo ya kekkece report ɗin, ya canja report.
Me yasa suke ɓoyewa to?
Yawa, ba su son mutane su sani, domin su sun samu wani connection da su alien ɗin, wanda ake ce musu Great Light, wato abin da ko jikinsu koraye ne. To suna ba su information na abubuwa na ilimi, na technology da sauran ilimai. To ba su son, America ba su son a ce su ma sauran ƙasashen duniya manya su samu irin wannan. Shi ne suke ɓoye wasu abubuwan ɗin. Wanda already dama kafin ma America su yi, ai Hitler shi ya fara hulɗa da su.
Kuma ma yanzu da ake cewa an kashe Hitler, ai Hitler ba kashe shi aka yi ba. An ce wai ai 'ya'yan shi shida da matar shi. Ka san matar shi zaman dadiro suke, ba a tashi aure ɗaura aure ba har 'ya'ya shida nan ba, sai a daren da za a ga za a ci su da yaƙi. A daren sauran 'yan lokuta ne kaɗan aka ɗaura mata auren. Amma ka san wani sai aka ce wai ai an ba su guba ne, wani ne ya sa aka ba su guba, duk suka sha suka mutu.
To amma babu gawa.
Sai kuma wani ruwayan aka ce Hitler wai orderly ɗin shi ne ya ce ba shi bindiga, pistol, ya harbe shi. Ya ce a'a, ya ce ya harbe shi, wai ya harbe shi.
To ina gawan?
To ina gawan? Hitler ya tafi Antarctica ne. Kuma Antarctica akwai su UFO ne, alien nan suna nan da garinsu da komai, kuma tare suke zanne da aljanu a Antarctica. Ka gani? Saboda haka Hitler bai mutu ba. Kamar yadda Gaddafi ake ce an kashe shi, shi ma ana doubting. An ga Gaddafi a wani gari wanda yake mutanen garin ba za su wuce 100,000 ba. Ni na gan shi, na ga bidiyon ɗin da komai da komai. Mutanen garin ba za su wuce 100,000 ba. To irin wayannan similar case yana faruwa a duniya. Akwai wanda ake cewa an kashe su, to ba kashe su aka yi ba.
Ana canza musu wuri.
Yawwa, to saboda haka maganan cewar America da ba ta son a gane a Roswell, kuma kafin Roswell akwai an samu accident na alien da America sun ɓoɓɓoye shi. Na Roswell ɗin shine ya bayyana. In ka baka manta ba, a na Roswell wata mata da ta je gurin kafin a ɗauke wannan meran da gawayyakin na alien, sai ta dawo gida, sai ‘yarta ji ‘yarta tana tambayanta, "Kin ga waɗannan halittu da ake magana UFO?" Ta ce ta gansu, ta gansu, ga sunan wasu a kwance sun mutu. Kin ga masu rai a mai rai a ciki? Ta ce na ga wani ɗaya tsaye yana da rai. To bayan ta gama mata wannan bayani shine sai su Turawa, sojojin America security suka samu bayani waɗanda suka jajje gurin, sai suka zo gidan matan suka ce wa matar, "Mun ji kin je kin ce kin je inda wannan abu ya faru. To idan muka ji kin bayyana da wannan maganan a wani guri, ba ke ba, ba 'ya'yanki ba," wato kakan wannan yarinyar da take mata tambayan kenan, "ba ke ba, ba 'ya'yanki ba, sai mun halakar da ku duka, zuriyanku gaba ɗaya sai mun halakar da su."
Saboda ba sa so wannan magana.
Ba su so. To sai bayan wajen shekaru kusan 40 da wani abu sannan aka fitar da magana. Amma abin ya faru kusan shekara 70 da suka wuce. To saboda haka kaga America suna ɓoyewa. Ai American ɗin ma su ma asali daga wajen German ne, su Hitler daga wurin ne suka samu wannan information ɗin abun da ya shafi alien da kuma harkan ƙere-ƙeren da suke yanzu. Su ma America ai suna ƙera jirgin alien da sauran su a
Ya gashi nan ana gani ma ana kwaikwaya wurin yin Har a sa kaya ma irin na alien.
Yawwa, to kwaikwayo ne. Irin mu ne za mu iya gane maka wannan ne ainihin na alien ne na gaskiya, wannan kwafin ne. Kwafin ne, ba wai ainihin original alien ba ne. Ka gani? To
Ko da za su yi, in kuka gan shi a zahiri za ku iya
Mu za mu bambanta maka shi. Saboda haka duk wanda ya ce maka wai a wayannan wai aljanu ne ba alien, to shi iyakan ba za mu ce ƙarya yake ba, amma iyakan tunanin ilimin shi, limitation da ilimin shi ne ya riga ya ƙare. Shi kenan. Ka san abubuwa kamar region ne. Idan wani zamani ya zo sai wani ya tafi. To haka ne ilimin ma da kake gani. Idan ilimin mutum ya ƙare sai ya taƙaita.
A to ai akramakallahu, ilimin da can da ne za ba ɗaya ba ne, akwai abubuwa da ake ta discovery, ina ba za ka haɗa ba.
To saboda haka maganar aljanu daban, maganar mutane. Kuma kamar yadda na gaya maka cewar su da carbon aka yi su. Kuma ɗan adam ma da
amma carbon ɗin nasu
su akwai extra ne.
Yawa, in ci advanced da namu.
Akwai extra ne.
Tunda abubuwan da suke yi na ɓacewa ko na tashi, mu ba mu da wannan power.
Yawwa, akwai extra ne a ciki.
Kuma jinin su ba irin namu ba ne.
Eh, a'a, jini irin namu ne, sai dai Suna ƙwarai ja ne, amma akwai abin da suke yi.
Ja?
Ka san su ba su cika aihuwa ba.
Modernizing ɗin abubuwa suke yi. Su ba su cika haihuwa ba. Su abin da suke yi, a cikin kashi 100 na zuriyansu, to na haihuwa bai wuce kashi 5, 5% a cikin 100. Kashi 95 za su ɗebi sinadari ne na jikin namiji da na mace su haɗa, sai su yi mechanical, shi kuma Allah sai ya sa rai, ya zama mutum, ya zama kamar halitta.
Kamar a to an haka ne, ai ana yi yanzu a ɗibi maniyin namiji, mata da miji, wanda ƙila mutum da ba ta iya haihuwa. Ai akan ɗibi ƙwayayen mani ɗin sai a haɗa, sai a sa a wani
To ai wannan ai wannan naku yanzu kuka koya, su fa shekara dubbai ne.
Eh, a eh, mu ma yanzu Gaskiya ne.
Yawwa, shekara dubbai.
Don haka ne za su yi kaman ilimin kenan fa iya akwai burbushin gaskiya daga gurinsu ne suke.
A'a, ai su aljanu ne suka koyar da su.
Okay.
Taɓa program na ka manta ne. Su alien aljanu ne su koyar da su. Su kuma suke koyar da ɗan adam, suke ƙara ba ɗan adam ilimi.
Okay, A ci gaba aljanu sun fi alien ci gaba.
Sun fi alien mana.
Tunda su suka koyar da alien.
To kafin alien su zo, ai aljanu, kaga mutane, aljanu a tarihi, wallahu ta'ala alam, abinda muka iya sani na tarihi, an halicci aljanu da shekara wajen 2000 ko 2000 da wani abu kafin a yi ɗan adam. Ka gani? To amma kuma su alien sun riga kuma ɗan adam. To amma kuma bambanci, Allah ya riga ya yi describe, ya identify su mala'iku da light, haske aka yi su, aljanu da harshen wuta aka yi su, su kuma alien, su kuma mutane an yi su da laka, su kuma alien da carbon, su ma alien da carbon, mutane da carbon.
To alhamdulillah, Na gane. Akramakallah, bari mu anshi wannan saƙo, in muka dawo sai mu shiga. Ai ka san na ce maka abin tambaya biyu ne. Yanzu mun tabbatar cewa akwai alien, dama tuntuni dama mun tabbatar da haka, amma dai ƙarin bayani muka yi dangane da wannan bidiyo na shi wannan bawan Allah. To sai maganan da ya yi kuma akan su aljanu, su suke zuwa suna ba mutane ilimi wanda har an yi advanced yanzu. Amma kafin mu shiga nan, bari mu anshi wannan saƙo.